Bismillah.
نعم. يا رب صل على الذي
لولاه ما كان الوجود بأسره موجودا. طه الذي خصصته بمحاسن سلب الكليم بها وهي موجودا. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات، إنما لكل امرئ ما نوى.
نعم.
آمين. الحمد لله، الحمد لله حمدا يفوق ويعلو ويفضل حمد الحامدين. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. Dukkan yabo ya tabbata ga Allah tabaraka ta'ala, tsira da aminci su dawo ga sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Bana ma kamar kowace shekara, gashi Allah ya amsa roƙonmu, ya kama wannan lokaci mai albarka, ya haɗa mu a wannan farfajiya, a wannan makaranta mai dogon tarihi. Allah ka sabunta rahama ga magabatan namu.
آمين.
Waɗanda suka asasa wannan alkhairi, suka kafa mana wannan albarka. Allah ka sabanta musu rahama.
آمين.
Ka ƙara musu yadda.
آمين.
Da kusanci zuwa gare ka, da kusanci zuwa ga shugaba sallallahu alaihi wasallam.
آمين يا رب العالمين.
Alhamdulillah, abubuwa da dama sun faru a wannan zango da ya gabata, wasu na farin ciki, wasu na alhini. Mun yi rashe-rashe iri-iri. Daga irin rashin da muka yi shi a wannan makaranta, akwai daga cikin jajirtattun 'yan wannan makaranta, babban muƙaddamin Ƙadiriya na ƙasar Zaria, Malam Umar Mai Jakar Karatu. Ina san shekarar ta wuce yanzu muna tare da shi. Allah ya kira shi a wannan shekara. Allah ya sabunta rahama gare shi.
آمين.
Ga halifansa nan.
نعم.
Malam, Allah ya riƙa.
آمين. الله ya riƙa.
Allah ya riƙa masa, ya ƙara musu albarka da shi da sauran 'yan uwansa baki ɗaya.
آمين.
A wannan munasaba ta wannan karatu na bana, tare da duk irin rimtsi da ake ciki na ƙuncin rayuwa da faɗaɗar ƙalubale, amma a kullum irin na Allah ba sa ƙarewa.
Gaskiya ne.
Mun fara zama mitin na ƙoƙarin yana za a baka wannan karatu, musamman wajen jiyar da sautin makarantar a kafafen yaɗa labarai. A lokacin kafa yaɗa labarai ƙwaya ɗaya ma muna ganin jan aiki ne yadda za a same ta. Rediyo kenan.
Na'am.
Talabijin ko muna ganin kamar wani mafarki ne ma wanda watakila tukuna.
To amma wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu. Sai gashi Ubangiji ya sakhare mana masoya Allah, masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ta inda muke zato da inda ba ma zato, suka yi ta kawo ɗauki, suna ta kawo agaji, wanda ina so mu keɓanta da addu'a a sahun farko mai girma Galadiman Dutse. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ƙara masa lafiya, Allah biya buƙatunsa, ya iyar da muradinsa, albarkar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sannan ga maji daɗin Dutsen shi ma, ba ko maji daɗin Dutse, maji daɗin ƙasar Hausa baki ɗaya, Alhaji Suleimanu Bashir Diso.
Wane mutum?
Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya yi arzikinsa, Allah ji kan magabatansa. Ga kuma Sharif Saifuddini, Sharif mai sunan malam. Ba abin da za mu ce da wannan bawan Allah shi ma sai Allah ya gwaɓaɓa sakamakonsa, Allah ya ninninka arzikinsa,
Amin.
Allah ya masa tukuici da gidan aljanna da shi da magabatansa.
Amin.
Allah ƙara musu wayan ɗauka.
Amin.
Ga kuma ɗan uwa masoyi narkakke cikin ƙaunar Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, Malam Mahmud, wanda ba abin da zan faɗa kan wannan bawan Allah illa irin duk sakamako da tukwici da lada da Allah yake wa masu ihsani, masu hidimta wa Sayyidina Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah gwaɓa lada da sakamako ga wannan bawa nasa.
Amin.
Kuma ya so ya zama da shi muka wannan majalisi na buɗewa, kuma Allah kawo wani uzuri. Ina roƙonku ku taya mu addu'a, Allah inganta mana lafiyarsa.
Amin.
Ɗan ibtila'i da aka gamu da shi na tsautsayi, Allah ya mayar da shi kafara, ya mayar da shi tafi'u darajati.
Ya Rab. Amin.
Allah ya gaggauta yayewa.
Amin.
Allah kuma ya ninninka ladansa, albarka Sayyidina Rasulullahi
Sallallahu alaihi wasallam.
Ga mai girma kwamishinan yaɗa labarai, shi ma ba abin da za mu ce da shi sai Allah ya saka da alkhairi, Allah ji kan magabatansa, ya kula da haularsa.
Amin.
Allah kuma ya cicciɓa masa, ya masa jan gora a wannan ofishi nasa, ya bar kyakkyawan tarihi wanda ba za a manta da shi ba.
Amin. Amin. Amin.
Haka na ina sakowa cikin addu'a ta musamman Alhaji Awwal Ibrahim Abuja.
Na'am.
Allah ya saka masa da alkhairi.
Amin.
Allah ya ninninka ladansa.
Amin.
Sannan ga gidauniyar mai girma tsohon gwamna na jihar Kano, gidauniyar Ganduje,
Na'am.
Ganduje Foundation.
Na'am.
Har wa yau dai ba su gajiya ba, bana ma suna nan akan hidimar wannan karatu na littafin Ashfa. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah gwaɓa ladansu. Ga kuma babban masoyi, bardan ma'aiki
Sallallahu alaihi wasallam.
Makaman Gado da Masun Kano.
Na'am.
Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara fassahawa a rayuwa, Allah kyautata gabansa da bayansa.
Amin.
‘Ya'yansa baki ɗaya Allah ya musu albarka.
Amin.
Musamman Alhaji Ibrahim Mu'azzam mai sunan yayanmu.
Amin.
Allah ya masa albarka, Allah ya saka masa alkhairi, yau ‘yan uwansa albarka.
Amin. Amin.
Ga Alhaji Ashiru Tijjani, shi ma muna roƙon Allah ji kan magabatansa waɗanda suka gabata, waɗanda suka rage, Allah kuma ya ƙara musu nisan kwana da lafiya.
Amin.
Allah ya zuriyarsa albarka, Allah ya masa tukuici da gidan aljanna.
Amin.
Ga Malam Mahmudu na Gudu.
Na'am.
Shi ma Allah ya saka masa alkhairi.
Amin.
Allah ya tukuici da gidan aljanna.
Amin.
Ga yallaɓai Alhaji Bashir Ali Hashim, Allah ya saka masa alkhairi.
Amin.
Allah ji kan magabatansa, Allah biya bukatunsa.
Amin.
Ga mai girma tsohon kwamishinan shari'a na jihar Kano, yayana Malam Malaki Kuliya.
Amin.
Allah ya saka masa alkhairi. Allah ya ƙara sutura, Allah ya ƙara albarka.
Amin.
Akwai kuma wani masoyi, wani matashi wanda ake kira Khalifa.
Na'am.
Malam Hayatu.
Na'am.
Allah ya saka masa da alkhairi.
Amin.
Allah ya ƙara albarka.
Amin.
Ga kwamitin wannan makaranta mai albarka, kwamitin makaranta Ashfa baki ɗayansu, musamman wanda a aikace yake jagorantar kwamitin, wanda shine Malam Muhammadu Alfalaki. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah inganta lafiya.
Amin.
Ga kuma Malam Askiya Turai, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara albarka.
Amin.
Daukacin 'yan wannan kwamiti mai albarka, ba tare da ci gaba da jawowa wane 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 ba, Allah ya saka kowa da alkhairi.
Amin.
Gurbin da allura ta fita, Allah mai dutsen Uhudu.
Amin.
Ina shigarwa Malam Abba Kanzu mai printing, Allah ya ƙa arzikinsa, Allah bunƙasa wannan kamfani nasa, Allah ji kan magabatansa, Allah haularsa albarka. Dukkan mataimaka Allah ya taimake su.
Amin.
Masu dafawa Allah ya dafa musu.
Amin ya rabbal alamin.
Shi ai ya ce a sa shi yasa ai ban faɗe shi ba sa wace ai ba. Shi ne na ce ba sa wai ne ma ba.
Na'am.
Yau. Masu dafawa, yawwa, akwai wasu bayin Allah ma waɗanda ba sai na kama suna na ce wane wane ba, Allah ya san su ɗaya bayan ɗaya, da waɗanda saboda wata maslahar ba za a faɗa ba, da kuma waɗanda watakila na rafkana ne, da kuma waɗanda ma suna tafe suna kan hanya. Allah saka kowa da alkhairi, Allah ninnin kalada. Duk masu dafa mana Allah ka dafa musu.
Amin.
Masu taimakon mu Allah ka taimaka musu.
Amin.
Masu agaza mana Allah ka agaza musu.
Amin.
Wanda duk yake taimakon wannan makaranta ba ni yake taimaka ba kai tsaye, yana taimakon Allah ne, yana taimakon Sayyidina Rasulullahi Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama.
sallallahu alaihi wasallam.
To alhamdulillah dai bana ta da huwa cewar Allah da taimakon waɗannan bayin Allah da na jeranto sunayensu da wasu ma waɗanda ba sai an ambace su ba.
Na'am.
Za a ci gaba da sauraron wannan karatu na Ashfa na bana a kafafen yaɗa labarai kamar haka.
Na'am. Na'am.
A nan Kano za a ci gaba da sauraron karatun Ashfa a Rediyo Kano AM.
Na'am.
Kamar da aka saba kowace rana ƙarfe 6 zuwa 7 na yamma.
Na'am. Na'am.
A daidai wannan lokacin za a ci gaba da sauraron karatun Ashfa a Rediyo Kano FM.
Na'am.
Shi ma ƙarfe 6 zuwa ƙarfe 7 na yamma.
Na'am.
Lokaci guda.
Na'am.
Sannan a daidai wannan lokacin da za a iya ci gaba da sauraron karatun Ashfa a Aminci FM rediyo, shi ma da ƙarfe 6 zuwa ƙarfe 7 na yamma tsawon watan Ramadanu. Haka kuma za a ci gaba da sauraron wannan karatu mai albarka a rediyon Nasara FM kowace rana cikin Ramadan da ƙarfe 9 na dare zuwa ƙarfe 10 na dare. Daga nan kuma za mu ci gaba da sauraron karatun Ashfa a rediyon Arewa FM da ƙarfe 10 na dare zuwa ƙarfe 11 na dare. Wannan a nan Kano kenan.
Na'am.
Kuma akwai ƙari da muna sauraro muna jira, taƙila ko zuwa gobe za a ji ƙari akan haka. Amin. A wajen Kano kuma a jihar Jigawa Za a ci gaba da sauraron karatun Ashifa kamar da aka saba a rediyon Dutse AM a kowace rana, shi ma ƙarfe 6 zuwa ƙarfe 7 na yamma. Za kuma a dinga sauraron Ashifa bana insha Allahu a babban birnin tarayya a rediyon Liberty FM Abuja a kowace rana da ƙarfe 9 na dare zuwa ƙarfe 10 na dare insha Allahu tsawon watan Ramadanu. Za kuma a dinga sauraron karatun Ashifa insha Allahu a jihar Katsina a Vision FM a kullum da ƙarfe 5 na yamma zuwa ƙarfe 6 na yamma a ranakun Lahadi da Litinin da Alhamis da Juma'a. A waɗannan ranaku, Lahadi, Litinin, Alhamis, Juma'a, za a dinga sauraron Ashafa a jihar Katsina a Vision FM ƙarfe 5 na yamma zuwa ƙarfe 6. Kuma za a ci gaba da sauraron Ashafa a wannan rediyo dai a jihar Katsina a ranakun Alhamis da a ranakun Talata da Alhamis. Talata ko ranakun Talata da Asabar da wacce ce ban faɗa ba?
Laraba.
Da Laraba. To za a ci gaba da sauraron karatun Ashifa a Vision FM a Talata ko?
Na'am.
Sai Asabar.
Sai Laraba.
Sai Laraba insha Allah za a ci gaba da sauraro a ƙarfe 10 zuwa 11 na dare insha Allah. Sannan kuma bana insha Allah za a dinga sauraron karatun Ashifa, wanda shine karo na farko a jihar Sokoto a Royal FM. Za a dinga sauraron karatun Ashifa da ƙarfe 12 na rana zuwa ƙarfe 1 na rana a kowace rana cikin Ramadanu a Sokoto insha Allah, birnin Shehu. Har wa yau a karo na farko bana za a fara sauraron karatun Ashifa insha Allah a jihar Taraba, a babban birnin jihar Jalingo, Unity FM Jalingo insha Allah za a dinga sauraron karatun Ashifa, wanda wataƙila zuwa gobe insha Allah zan sanar da lokaci. Muna sauraron lokaci da gare su. Kuma za a ci gaba da sauraron karatuna na Shama'ilin Rasul tsawon watan Ramadanu a rediyon Aminci FM, shi kuma a daidai lokacin sahur a kullum ƙarfe 4 zuwa ƙarfe 5 na Na sahur.
Sallallahu alaihi wasallam. sahur.
Kano, Aminci FM Kano, za a dinga sauraron karatun Shama'ilin Rasul insha Allah tsawon watan Ramadanu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma alhamdulillah a bana bayan rediyo ma, bayan kuma social media wanda ake sauraro a wannan shafi namu mai sunana wanda suka maka mun Sheikh ko Hadda CD Musa Alkasiyuni.
Nan algatu. Malam Kabara.
Kabara. To dama ana sauraro, yanzu ma masu sauraron mu a duk faɗin duniya suna nan suna kallon mu kuma suna sauraron mu. Kuma a daidai wannan lokaci ma a Aminci dai FM su ma suna mana coverage live a Facebook page su a daidai wannan lokaci su ma.
Masha Allah.
Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin.
Kuma insha Allahu in Allah ya kai mu ranar sauka, ita ma za a yi coverage na saukar Ashafa ta bana insha Allahu A satellite, tashar talabijin kai tsaye insha Allahu.
Live. Masha Allah.
Amma ba zan faɗi tashar yanzu ba.
To.
Sai Allah ya kai mu lokacin.
Allah ya nuna mana. Allah ya kai mu.
Amin. Sannan a tsawon watan Ramadanu a bana alhamdulillah za a dinga sauraron Ashafa kuma a kalli Ashafa a tashoshin talabijin na satellite na ƙasar nan, kamar a tashar talabijin ta jihar Jigawa, JSTV. Naka duk wanda yake kamo JSTV a satellite ɗinsa to zai dinga kallon karatun Ashifa insha Allahu. Bayan sauraro da yake ta rediyo zai dinga gani da sauti da sura a bana insha Allah. Haka ARTV ta nan jihar Kano, ita ma insha Allah za a dinga kallo kuma ana sauraron karatun Ashifa A bana har zuwa sanda zan fara karatu lokacin bai iso gare ni ba, da zaran sun lokuta sun iso, insha Allah a cikin karatu za a ji sanarwa.
Na'am.
Kuma akwai tasha sabuwa wacce wani Muhammadi ya ta saboda kurin fito da girman Sayyidina Rasulullahi. Sunan tashar ma At-Ta'azim. At-Ta'azim sunan tashar. Dan Najeriya ne, dan Kano ne, kuma jikan sufaye ne. Ya yi tasha ta musamman saboda a dinga yada batun girman Sayyidina Rasulullahi. Shi ya ce wannan talabijin ko wa'azi ma ba za a yi ba, wa'azin ya fito a cikin bayanan manzon Allah.
Sira.
Wannan talabijin kurin ya yi ta ne saboda zallar bayanan manzon Allah da yaban manzon Allah, a rera yaban manzon Allah kuma a yi wa musulmi bayanin girman manzon Allah. To da haka bana za a ƙansasa wannan talabijin kuma za ta ƙansasa al'umma na sa wannan karatu mai albarka. Wannan talabijin ta Ta'azim ita ma tana nan, duk wanda yake kamo tashoshin satellite na Najeriya akwai ta, tana nan a cikinsu. Ta'azim za a dinga sauran a kuma a kalli a shifa bana insha Allah. Muna sa ran akwai wata ma, muna sa ran idan al'amuran sun daidaitu akwai ta hudun tana tafi. Eh, wa ya sani ma ko akwai ƙari?
Da akwai.
To alhamdulillah, mun gode wa Allah tabaraka ta'ala. Waɗanda duk suke a ƙarƙashin wannan faffaɗar hidima ta iyar da wannan sauti mai raya zukata da ganin girman manzon Allah, mai shayar da su da gidauniyar ƙaunar Sayyidina Rasulullahi, to Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya musu gwaggwaɓan sakamako, Allah ya musu tukuici da gidan aljanna.
Amin.
Da mu an faɗa, eh, an faɗa Nasara FM ba, an faɗe ta 9 zuwa 10 na dare a kullum insha Allah. To Allah ya saka musu da alkhairi, Allah kuma ya amfani al'umma, ya amfani addini da wannan hidima, wanda wannan ba ƙaramin ni'ima ba ce da za mu gode wa Allah. Mun fi kowa rauni, mun fi kowa rashin gata da rashin galihu, amma ka ga yadda Allah ya kawo wannan tallafi, ya kawo wannan agaji. Eh, wa man yatawakkal ala Allah huwa hasbu. An yi wani lokaci a baya wanda duk faɗin Najeriya rediyo ƙwaya ɗaya rak ake iya sauraron karatun Ashifa.
Kirami.
Kano. A juye-juye kuma na mulki da ake samu, da aka samu wata gwamnati da kuma aka samu wani abu ya ɗan gilma tsakani, ta dakatar da sawuwar. A wannan shekarar sai da kusan sawo karatun Ashafa ya nemi ya faskara. Zan kwance muku wani sirri, rabinsa mai daɗi, rabinsa mara daɗi. A wannan shekarar da aka yi mana wannan takunkumin, aka hana sawo karatun Ashafa a rediyon jihar Kano, na tara duk wani wanda zaka ce wane ne a birnin Kano nan a Ƙadiriya, gaggagaggan 'yan kasuwa ƙadirawa masu kuɗi. Na tara na ce to ga ƙalubalen da muke fuskanta, abinda kurin nake roƙonsu su yi karo-karo. Akwai sabuwar talabijin kuma a daidai wannan shekarar kuma ta gwamnatin tarayya wacce ake kira Pyramid, ita kuma sai aka assasa ta. Ashe wani sirrin kadari ne. A daidai shekarar da aka sawo Ashafa a rediyon jihar Kano, kuma sai Allah ya kawo ta gwamnatin tarayya Pyramid. Na tara su 'yan kasuwan nan na 'yan Ƙadiriya da masu kuɗinsu, na roƙe su arzikin su yi karo-karo su saya wa Ashafa fili a wannan rediyo ƙwaya ɗaya rak da za a dinga jiyar da al'umma wannan sauti na karatun Ashafa. Wallahi gaba ɗayansu amsa da suka bani suka ce ai an ba su umarnin duk wani abu da za mu faɗa mu 'ya'yan malam na hidima kar su yi sai an ba su umarni. Ga da ga suka gaya mun haka. Allah ji kan liman Malam Ali Al-Khawas, yana zaune sannan yana karatu a Yaman.
To ya dawo hutu, ya dawo ganin gida. Ya rage bai fi kwana 2 3 ba ya koma Yaman. Aka yi wannan zaman, ya ga abin da ya faru a gabansa. Malam Alil Hawasu liman, Allah sabunta masa rahama, irin fituwa da ya gada ta ahalullahi, miloniyoyin gasu sun ce ficika ba za su bayar tun da ba a ba su umarni ba. Ba ce fanan gida za su yi mun ba, ba mota za su sai mun ba, ba katifa za su sai mun ba, ba zabi ko kaji za su sai mun ba. Me za su yi? Su sai fili a rediyo a sawo karatun Ashaba, amma suka ce ba za su yi ba saboda ba a ba su umarni ba. Malam Hawasu ya shiga jazba, abin ya gigita shi, ta masa da hankali. Ashe yana ƙunzige da 'yan kuɗin da ya je ya yi faɗi tashi, ya karima karima na tikitinsa da zai koma Yaman ya ci gaba da karatunsa a Yaman. A nan take ya fito da dubunnan kuɗin da tikiti zai siya in gari ya waye, tikiti na komawa karatu Yaman zai siya da shi da iyalansa. Wannan kuɗin su ya juye min, ya ce malam ga waɗannan, ya ce ga waɗannan, a je in za su sai filin a siya, in ba za su siya ba kuma mu ci gaba da nema, Allah ya kawo cuku, a je a fara ba su waɗannan. Ya haƙura da zuwa Yaman ɗin, ya bayar a sai filin Ashiba. Allah ya saka masa da alkhairi. Ta yaya bayansa ba za ta yi albarka ba? Ta yaya Allah ba zai suturta bayansa ba kamar da ya suturta gabansa? To alhamdulillah, wannan zancen rediyo ƙwaya ɗaya ake, mun kai ga wannan lokacin. Yanzu yau rediyo 11 na jawo muku, kuma akwai ƙari suna tafa insha Allah. Kuma bayan rediyoyin ma ga talabijoji, ba talabijin guda ba. Naka Allah mun gode maka. Alhamdulillah alladhi bi ni'mati tatimmu salihatu. To a wannan lokaci da Allah ya kawo mu, a nan za ku bar yaya? Yaya. Allah ya kawo mu wannan shekara, za mu fara shiga cikin wannan karatu mai albarka na wannan littafi mai tarin albarka, mai dogon tarihi, a halin da al'umma tun daga nan Najeriya har zuwa sauran ƙasashen duniya ta musulunci, babu abin da za mu ce sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Muna cikin wani rimtsi da tsanani da matsatsi, wanda ni dai abin da na kiyaye a tsawon rayuwata, wanda watakila yanzu na so ma jiyo ƙanshin 60, amma tsawon waɗannan rayuwar da Allah ya raya ni ban taɓa ganin irin tsanani da ƙunci da matsi da aka shige shi ba a wannan ƙasa irin wannan lokaci. Daga na amfani da wannan dama ina nasiha ga jagororinmu, tun da kan shugaban ƙasa da ministocinsa zuwa kan gwamnoni da kwamishinoninsu, shugabannin ƙananan hukumomi da kansilolinsu, su ji tsoron Allah, tsoraci Allah a bisa wannan amana da Allah ya danƙa musu, su ji tsoron Allah a bisa wannan al'umma da Allah ya danƙa musu.
Talakawan Najeriya. Najeriya ƙasa ce mai albarka. Najeriya ƙasa ce mai tarin arziki a ƙarƙashin ƙasa, burbushinta da ƙarƙashinta. Ba inda Allah bai mamaye ƙasar nan da albarka ba. Da su ji tsoron Allah, su tsare wannan amana, su tashi tsaye wajen yaƙi da babbar illar da ita ce ta murgina wannan ƙasa cikin wannan halaka, ta murgina mu cikin wannan azaba da wannan musiba, wacce ita ce sata. Sata, corruption. Wallahi wannan bala'in da wannan musibar, babu abin da ya murgina Najeriya cikin wannan bala'i, cikin wannan kwazazzabo, sai sata da shugabannin Najeriya suke. Sun rangwanta mana mu? Ɗan yadda suke rafkanmu da zafi muke jin raɗaɗin, in mun tashi mu ma da raɗaɗi za su ji kalmominmu. Su ji tsoron Allah. Duk kafofin nan da ake sace kuɗin jama'a su toshe su. Batun aje a fasa rumbu wancan yau, gobe aje a fasa wancan rumbu, sito na wancan a fasa shi a ce a zo a sayar da ka, wannan ba mafita ba ce. To ai yanzu an yi fashe-fashen rumbunan, sun yi wasosan rumbunan jama'ar ko? Me ya sauko? Yanzu mu talakawa mun ji a jikinmu cewa an fasa wani rumbu, an fito da kayansa, an yi gwanjansu. To ba fasa rumbu ne zai kawo sassauci a cikin wannan lamari ba, a daina sata. A daina sata. In ma ya zama fi ma labudda, in za a yi sata a yi ta hankali. Ba'adu sharri ahwanu min ba'di. Satar da ake a Najeriya ta hauka ce. To in ma ba za a daina sata a Najeriya ba, in mahukunta ba za su iya hana sata a Najeriya ba, to alaƙalli su hana ta haukar da ake yi. Abu na farko kenan. Abu na biyu, sakar wa 'yan kasuwa da kamfanoni harkar farashi a Najeriya shi ma matsala ce mai zaman kanta. Tabbas, irin matsalar da tattalin arziki na Najeriya ya murgina ciki, dole a samu hauhawar farashi. Amma irin hauhawar da ake samu ba ta kai ta gaskiyar irin yadda ya kamata a ce ana samu ba. Hauhawar farashin nan mafi yawancinta ƙeta ce da mugunta da zalunci ga al'umma, saboda hukuma ta sakar wa attajirai da kamfanoni mara, sai farashin da suka dama za su yanka wa al'umma. Ya wajaba gwamnatoci tun daga ta tarayya zuwa kan na jihohi, ba ma son ku fasa rumbun kowa, ba ma son ku yi watanda da kayan kowa, ba wannan muke buƙata ba. Duk kayan da ake shigo mana ake zumbuɗa mana farashinsu, shinkafa ce, sukari ne, taliya ce, makaroni ne, ku je ku kafa kwamitoci na karta kwana, a je a binciki tun daga asalin inda ake sana'anto waɗannan kayan, a nawa farashinsu yake. Ku bibiya a zo muku da bayani na gaskiya, a yaya kayan suke shigowa har Najeriya, a yaya kayan suke zuwa har cikin kasuwanninmu. Za a sha mamaki. Da haka gashi nan ina faɗar wannan shawara, ina bayar da ita, kuma ina fata Allah iyar da ita ga kunnuwan da ya kamata a ce wannan shawarar ta isa gare su. Zancen aje a kama 'yan wafa ko 'yan canji, wannan duk ba wani magani zai kawo na a zo a gani a cikin lamari ba. Zancen 'yan kasuwa a je rumbunansu, sito-sito nasu a dinga farfasa musu, wannan duk ba a nan take ba. A rage ɓarnar da ake ta facaka da kuɗin al'umma.
Sannan kuma dole gwamnati a yanzu ta shigo cikin harkar tsayar da farashi na kayan buƙatar rayuwa na al'umma. Yanzu nawa ake sayar da shinkafa?
Ta gida ko?
Ta gida ta haura 60, ta waje kuma ta haura 70. Ta gida ta haura 60, ta waje kuma ta haura 70. To ya kamata gwamnati ta shigo. Ina tabbatar muku inda gwamnati za ta bi wannan shawarar da nake faɗa, sai shinkafa ta komo ƙasa da 40,000.
Ƙwarai kuwa.
In suka bi wannan abin da nake faɗa, sai farashin shinkafa ya komo ƙasa da 40,000. Ko dala ta hau ko ta sauka, ba wani abu da zai alaƙa da wani.
Na'am.
Su shigo su zuba ido akan farashi, su bi diddigin kayan daga inda ake kwaso su har su zo kasuwa, a nawa suke. Gare mu kuma talakawa, ‘yan uwana fuqara'ul muslimina, to fafirru ila Allah jami'an, mu fake ga Allah, mi ta kururuwa, mi ta istighfari, mi ta salati ga sayyidina Rasulullahi. In muka lazumci haka, Allah zai kawo gyara da gare shi, Allah zai kawo sauyi, Allah zai kawo buɗi, Allah zai kawo rangwami. Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaikum midrara bi amwalin wa banina waj'al lakum jannatin waj'al lakum anhara la tarjuna lillahi waqara. To da haka ga lagwanan Allah ya ba mu, in laƙani ne gashi nan Allah ya ba mu na neman sassauci, na neman arziki, na neman wadata, na neman yalwa. Wannan ba wani malami ne ya tsara ba, nassi ne na Alƙur'ani, nassi ne na Alƙur'ani. Allah bai taɓa faɗar magana ta zan ba haka ba. Ina daɗa amfani da wannan dama, akwai wani ƙishin-ƙishin da nake ji na cewa za a gabatar da gwamnatin jihar Kano wata sabuwar doka, ko su 'yan majalisar dokoki na jihar Kano za a gabatar musu da doka akan mas'alar aure, cewa gwamnati ta yi doka daga yanzu a hana limamai da malamai ɗaura aure ba tare da an gabatar da shaidar gwajin lafiya na ma'aurata ba. Wannan magana ina faɗarta da ƙaƙƙarfar murya. Muna Allah wadai da wannan shawara, muna Allah wadai da wannan doka, muna tofin alatsi ne da duk mai wannan ra'ayi, ba ma goyon baya. Aure addini ne, sharuɗansa, rukunansa, dokokinsa Allah ne ya saukar. Babu wannan a cikin sharuɗan da Allah ya saukar. Ba mu kuma lamunta ba, mu yadda wata gwamnati ko da sunan meye ta zo ta kafa mana wata doka wacce ba ta a cikin littafin Allah, ba ta a sunnar Manzon Allah, ba ta a wani littafi na musulunci. Ba ma goyon baya. Abin da yake ga gwamnati kurin, in malaman za su sa, in limaman za su sa, in waɗannan masu shiga rediyo suna wannan, ya ake kiransu ne?
Yan baka.
Sojojin baka. In su za a saka, to koma waye za a saka, a saka shi. Wannan ba doka abin yake buƙata ba, wayar da kan jama'a yake buƙata. In kuna da wani abu da kuke gani yanzu wayewa ci gaba ta kawo cewa akwai amfani, akwai fa'ida kafin a yi aure da shi ango da ita amarya a yi musu gwaji Na lafiya, to kar a ƙirƙiro wa Allah wata doka wacce bai saukar da ita ba. Amma me bai kyan ai ta yin kamfen, ai ta ba wa musulmi shawara cewa ya kamata saboda dalili kaza da dalili kaza da illa iri kaza da illa iri kaza, ya kamata muna ba ku shawara duk sanda aka tashi za a yi aure, kafin a je ga ɗaurin auren, to a yi ƙoƙarin a je a yi gwaji na lafiya. Kadaran kada na tabbatar in dai an wayewa da al'umma, kowa mai hankali ne.
Iya hankalinsa.
Kuma amfanin hankali da Allah ya ba al'umma kenan. Aka gamsar da mutane da bayanai masu gamsarwa, aka fahimtar da su cikin hikima, za su gamsu.
Da kansu kuwa.
Da kansu za su je su dinga yi. Amma haka kurin, wallahi na taɓa halarta ɗaurin aure a watannin baya. Mun je mun zauna, kurin limamin ya ce ba zai ɗaura ba tun da bai ga takardar shaidar gwaji ba. Wai ashe ma a sannan ba dokar. Ni sai yanzu ma da aka ce za a yi dokar, yanzu ma na san ashe ma babu dokar. Kurin tsawar sun bararraje ne, sun kafe madafin ikon gwamnatin Kanan, suke sakhare ƙarfinsu a cikin gwamnati, suka ɗora al'umma abin da ita kanta gwamnatin ma bata ɗora mutane shi ba. To kuma yanzu shine suke ƙoƙarin ma su mayar da abin doka. To muna kira da ƙarfar murya ga 'yan majalisar dokokinmu na jihar Kano masu albarka, masu alkhairi, kar ku ruɗu da zancen an yi a jiha kaza da jiha kaza da jiha kaza. Musulunci a Najeriya alƙiblarsa a Kano take. Ba daga wata jiha za ku je ku ɗosano mana wace doka ya kamata ku yi mana a babin aure ba, da Kano ya kamata a ɗosana. In dai abin kirki ne, in dai abin alkhairi ne. Da ka ba na goyon bayan wannan sabuwar doka da ake ƙoƙarin a ɗora 'yan majalisar mu a kan wai a yi doka ta tilasta wa ma'aurata a jihar Kano, limami ko malami ba zai ƙudurta musu aure ba sai ya nuna shaida ta gwaji na lafiya.
Kuma bisa tilas.
Hmm?
Kuma bisa tilas.
To aka ce doka ai ya zama tilas dama. Wannan zai mai da matsala ce mai haɗarin gaske. In aka buɗe wannan shafin, wannan shegantaka ba za ta tsaya iya nan ba. Wallahi inda wannan dokar za ta samu gindin zama a nan gaba, dokar da za a yi muku kuma cewa to duk wanda zai ƙaro aure, kai ba ma wanda zai ƙaro ko ɗayan ce, duk wanda zai aure kuma a yi dokar sai ya fito da statement ɗinsa na account ɗinsa. Wallahi dai wannan ta shige, doka ta gaba kenan da za ku jira, cewa kar limami ko malami ya kuskura ya ɗaura wani aure gabanin angon bai fito da statement ɗin account ɗinsa an ga ya mallaki sama da miliyan kaza ba. Ba an yi wannan yunkurin ba? Ba mu muka yi wannan artabin, muka yi wannan jihadin ba, sai da Allah ya kai wannan abin ƙasa?
Kaɗai ne. Gaskiya ne. Ka rufe bakin su kuma sun yi kif.
To me bambancin waccan da wannan? Dukkan kamba ce ga Allah. Wani abu ne a babin fiqihu ko da harshen fiqihu wanda ake kira taqyidul mubahi. Mas'ala ce mai haɗarin gaske. Allah, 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 Allah ka taimake ni kafin mai sauka na kammala ne maza maza na ƙarasa risalar nan da na rubuta na fito muku da ita. Wannan mas'alar ta zancen taqyidul mubahi, cewa su gabanni suna da damar ko da Allah ya halatta abu, to suna da damar su yi wasu dokoki da za su ƙayyade halaccin da Allah ya halatta wa mutane ɗin. Wannan abu ne mai haɗari a musulunci, mai haɗarin gaske. Buɗo wannan ƙofar kuma akwai shegantaku da dama wanda sauran ƙasashen musulunci an ci nasara da su, an bubburkice dokokin Allah Ta kan wannan taqyidul mubahin, yanzu ƙasashen musulunci da baka isa ka auri mace da fiye da biyu ba, fiye da ɗaya ba, Allah kaɗai san adadinsu. Ƙasashe ne na musulunci, na musulmi. Wataƙila ma a constitution ɗinsu ana cewa ma Alƙur'ani ko shari'ar musulunci ita ce babban masdari na dokoki na wannan ƙasa, amma kuma sun yi doka wacce ta hana mutum ya auri mace fiye da ɗaya.
Akwai matan.
Suna nan sun rasa yadda za su yi da su. Suna nan jingim a zaune a gaban iyayensu. Tambaya yake wai kuma akwai matan? Na ce suna nan jingim a zaune a gaban iyayensu. Na yi muku wannan tahqiqin, na yi muku tadqiqi akan matsalar nan. Hatta wani calculation da na bi na statistic tsakanin maza da mata da na yi muku wani bincike a Misira da muka abu na natijar, sai ta fito mana da wata mujiza ta shari'ar addinin musulunci. Sai gashi in za a bi adadin maza da adadin mata, ina jin Misira na ɗauka ne wannan dirasa, sai gashi kowane namiji zai tashi da mace huɗu. Zai auri mace huɗu. Kaga da sun bi wannan, da wata 'yarsu ba ta yi kwante ta zauna a gida ba. Amma yanzu suna nan sai su girma har su yi budurcin, har su tsofe.
Ba su taɓa aure ba.
Ba su taɓa aure ba. A haka za su koma lahira. Da wannan musibar kuke so a je a jajibo muku, a rakito muku? To wannan a taƙaice kenan. Haka ina kira ga su masu girma 'yan majalisarmu na dokoki na jihar Kano, kar su kuskura su yadda da wannan gadar zaren. Ba na fata, ba na fata, ba na fata. In ma har aka samu wani aka sai har aka ce 'yan majalisa sun yi gangancin yin wannan doka, to shi mai girma gwamnan jihar Kano ina kiransa da ƙaƙƙarfar murya, kar ya kuskure ya sa mata hannu ko an kawo dokar gabansa, ya yi fatali da ita. Wanda ma kyakkyawan zato na da raja'i na, Muhammadawa ne mafi yawanci, in ban ce ma dukkaninsu ba, 'yan majalisar namu da dama daga cikinsu Muhammadawa ne. Da haka muna da kyakkyawar raja insha Allah ba za su bar wannan makircin ya wuce ba. In muka koma halin da al'umma take ciki, 'yan uwanmu suna da buƙatar addu'a. Gaza tana da buƙatar addu'ar ku. Yaman tana buƙatar addu'ar ku. Lebanon tana buƙatar addu'ar ku. Iraq tana buƙatar addu'ar ku. Wannan yaƙi da ake fafatawa tsakanin Falasɗinawa da Yahudawa, wanda ni a iya abin da Allah ya fahimtar da ni, ina izinar waɗannan yaƙe-yaƙe da ake fafatawa a wannan zamani namu su ne yaƙe-yaƙen Dujal da Mahadi, wanda a hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka ta bayar da labari. Allahu alamu. Wannan ni iya fahimta ta kenan, abin da Allah ya ganar da ni kuma abin da na gamsu da shi kenan. Kuma na sha ji a bakin Amir Jeshi, ba ɗaya ba, ba biyu ba, duk sanda aka rigimar nan ta Falasɗina ta tirin ya zama ana wata balahira tsakanin Falasɗinawa da Yahudawa, malam abin da yakan ce da mu yana cewa, kun ga wannan rigimar da ake yi tsakanin Falasɗinawa da Yahudawa, sai ta dangane da Mahdi da Dujal.
Ita dangane da Ya sha faɗa, gaskiya ne.
Kun ga wannan rigimar?
Ya sha faɗa.
Ba za a zo ta ba sai Mahadi ya bayyana, sai Dujal.
Ya sha.
Na sha jin wannan a bakin malam, ba ɗaya ba, ba biyu ba.
Gaskiya ne, yana faɗa.
To kuma ni a abin da Allah fahimtar da ni a yanzu, mun shigo wannan zamanin, mun shigo wannan zamani. Akwai al'amura da dama a musulunci, akwai ƙalubale Akwai ƙalubale, musulunci yana fuskantar ƙalubale iri-iri a wannan zamani na. Akwai wani littafi na Shehu Alawi. Unwanin littafin a wajena yana daga babban ƙalubalen da yake gaban musulmi, malaman musulunci a yau. Sunan littafin Mafahim Yajibu an Tusahhaha. Mafahim Yajibu an Tusahhaha. To umuman ɗin musuluncin ne a yau yake da buƙatar wannan. A yau a musulunci akwai mafahim yajibu an tusahhaha, kuma akwai ahadis yajibu an tusahhaha. Akwai ahadis yajibu an tusahhaha, kuma akwai mafahim. In aka ce mafahim, wannan ya haɗa da ƙur'ani da hadisan, yajibu an tusahhaha. A wannan ƙoƙarin kuma sai an yi matuƙar taka tsantsan, musamman a na biyun da na faɗa, ahadis yajibu an tusahhaha. Abu ne mai matsala ce mai haɗarin gaske, kuma ana da buƙatar ta a yau, amma sai an yi matuƙar taka tsantsan, saboda in ba a yi taka tsantsan ba, za a je ne garin neman gira a rasa idanu. Za a je a yi abin da Bahaushe yake cewa
gyaran ganga auzuna.
Eh, da gyaran ganga auzuna da kuma Ungozoman wasai.
shan wanzamin wasai.
Maimakon ta yanke cibiya, ta sharɓe halittar baki ɗaya. To a yau da dama daga musulmi da suke karkaɗa wannan tutar ta da'awar inganta hadisai, tankaɗewa da rairayewa a cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ga kyakkyawan niyya, amma kuma an kuskure a manhaji. Matsala ce mai zurfin gaske, mai haɗarin gaske. Ba kowa ne yake da ahaliyar ya fito ya wannan ba a yau. Ba kowa yake da wannan ahaliyar ba, saboda in babu ahaliya, komai kyan niyyar, in an tashi ba za a dara daidai ba. Garin gyara wata ɓarnar za a haifar wacce ta fi ɓarnar da ake so a gyara. Sai a je auka cikin kwazazzaban, saboda ƙarancin ilimi da raunin fahimta da raunin bincike, sai a je hadisan gaggar na shugaba ne sallallahu alaihi wasallama, sai a je a yi ta gaba gaɗin, a yi ta ƙaryata su, a yi ta ƙaryata su, wanda da ka tabbatar da hadisi na ƙarya na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ka ƙaryata hadisi ingatacce na manzon Allah guda ɗaya, gara ka tabbatar da hadisi miliyan na ƙarya na manzon Allah. Da ka ƙaryata ingantaccen hadisi guda ɗaya, gara ka tabbatar da hadisan ƙarya miliyan. Saboda cikin tabbatarwa ka hadisan ƙarya, ba kai ka ƙirƙire su ba, ba kai ka ƙage su ba, wasu ne suka tabbatar, kuma baka samu hujjar da za ka ƙaryata ba. Da haka la taziru waziratun wizra ukhra. Hadisan ƙarya ba mu Allah zai caza da su ba, waɗanda suka ƙaga su Allah zai caza. Amma in muka zo muka yi gangancin, muka yi kuskuren, muka ƙaryata hadisin manzon Allah ƙwaya ɗaya ingantacce, to wannan mu ne muka yi, mun ƙaryata shi. In ka je garin ka tantance hadisi sahihi da maudu'i, ka je ka ƙaryata sahihin, to ka ƙaryata manzon Allah. Idan a wancan wani ne ya yi, a wannan ku kai ne kai. Mafita a wajena, wannan matsalar ta fi ƙarfin wani malami guda ɗaya, komai yalwa ƙirjinsa a faɗin duniyar nan. Sai an yi lajina ta malamai rasikhai, ba malaman social media ba, ba malaman Facebook ba, ba malaman YouTube ba, malamai masu amsa sunan malamai, malamai rasikhai fil ilmi, malamai rabbaniyai.
Masu tsoron Allah.
Su ɗin sai sun haɗu sun yi gungu.
Taru.
Sai sun yi gungu, sai sun yi gungu. Da haka yanzu dai ni ba ni da wata dabara sai addu'a. Allah ya fuskantar da abin da ya rage man na malaman a cikin musulmi na aiwa ilimin tafiya ke tafiya ke tafiya ke, malaman karewa suke. Yanzu yau ko a Najeriya nan ka tsaya yau kana neman malamai, yanzu malami nawa ya rage a Najeriya?
Ba su da yawa.
Malami na Allah na haƙiƙa, wanda kai in almajiri ne kai za ka iya kiran wannan da malami.
Allahu akbar.
Guda nawa muke da su yau a Najeriya? To fa in ka same su ba a nan fa matsalar ta tsaya kurin ba fa. Wannan mafahim ya ji ba an tusa hahan, komai zurfin iliminka, komai rusufinka, shi kansa zamanin sai ka san shi.
Kuma
shi kansa zamanin sai ka san shi. Tahaddin da ƙalubalen na zamanin sai ka san su.
Su ma ba su.
Yanzu irin ƙalubalen da muke fuskanta, barazanar ilhadi, mulhidai, shine nake dariya ga masu saurin ƙaryata hadisai saboda haguguwa da propaganda ta mulhidai.
ta ilhadi
Wai mulhidai za a dinga sauraro ana ƙaryata hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai wanda zai ƙaryata hadisai saboda rugugin masu ilhadi, ai kafin ya ƙaryata hadisan sai ya fara ƙaryata Qur'ani. Da haka musamman matasa da sun rudu da wannan da'awun da wannan gururin, ku tafi a sannu.
Na'am.
Ƙalubale ba a hadisai kurin yake ba, ƙalubale ba a sunnar manzon Allah kurin yake ba. Masu sukan musulunci ba su taƙaita da sukan musulunci akan hadisai kurin ba. Suka da farmakin da suke wa musulunci da Alƙur'ani ya fi wanda suke masa da sunnar. Ku ne ba ku san me ake ci ba. Da haka zo a yi tabaririn saurin ƙaryata hadisan manzon Allah da zancen ilhadi, wannan tadilisi ne, tadilisi ne wannan. Saboda ƙalubalen da yake fuskanta musulunci ba na hadisai ba ne kurin. Wallahi abin da ake ƙalubalanta musulunci a yau wanda yake cikin Alƙur'ani ya fi abin da ake ƙalubalantar musulunci da shi wanda yake cikin sunnar manzon Allah. Ba abu ne da ni ba zan yi tafarkin in yaɗa muku wani abu wanda ba shirya ba, ba don wannan taka tsantsan ɗin da hangen nesan ba, da na shirya da ku guraren da za ku je, ko ni ba ku ji a bakina ba, ku je ku jiyo gurungun ɗumar da za ku kwana 30 ku kasa bacci. Kuma ka zo ka titsiye malami 100, malami 1000, ba zai baka mafita ba a kai. To Allah ya wafaƙar da mu, Allah ya datar da mu, Allah haɗa kan al'ummar musulmi, ya fuskantar da su zuwa kan abin da addinin musulunci yake buƙata, zuwa ga al'ummar abin da al'ummar musulmi take buƙata a wannan zamani namu.
Amin. Amin.
Har yaushe wai musulmi yau in ka buɗe social media, ka buɗe kafafen yaɗa labarai, kafirci, shirka, biɗa, kafirci, shirka, biɗa. Kuma duk waɗanda kake sakin wannan akan su zallar masu la ilaha illallah ne, sun yadda da Qur'ani, sun yadda da sunna, sun yadda da malaman al'umma. Amma kullun casarsu kake, kana su, ka sakar musu kaulasa, ka shirkantar da su, ka bid'antar da su. Ga kasurguman abokan gaban ku can da kai da su waɗanda kake kafirtawa, Allahn kansa ba su yadda da shi ba, kuma ba za ka iya fuskantar su ba. Sharrin da yake kuntuka wa musulunci ba za ka iya ware shi ba. Ga kuma waɗanda su sun ce dama su sai Ƙur'ani kurin. To su ma ɗin kaga su ma kansu ba cinye ba ne kafar ba, ba sunna ba sai Ƙur'ani.
To ka ce saboda kaza saboda kaza a cikin sunna, wace amsa ka bayar game da kaza da kaza da kaza a cikin Ƙur'anin? Amsa ba ita ce nan da nan mai saurin saranda ga mulhidai, mai ta zuwa ba ji ba gani, mai ta ƙaryata hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, babu tantancewa, babu bin diddigi, babu zurfafa bincike. A tsaya a fafata akan kare sunnar tukuna. Mu tsaya mu iya ƙoƙarinmu akan kare sunna, sai abin da tabbas baya buƙatar wani ja in ja a kai da kaji kai ka san wannan ba daga manzon Allah ba ne. Irin wannan a fili suke, a fili suke irin wannan. Saboda in muka ɗau wannan manhajin na nan da nan mu yi wa mulhidai saranda, mu ƙaryata hadisai, mu gajiya gabaran kare hadisan, to ya za mu yi da irin farmakin su ga Alƙur'ani? Shi ma za mu bi wannan manhajin nan da nan mu musu aya Alƙur'ani? Shi ma ƙur'anin za mu yi su tankaɗe da reraya, ayoyin da suka inganta da wanda ba su inganta ba? Ana jawo hadisai ba a mahallinsu ba. In kun ji hadisi a hankalinku bai daidai da shi ba, tuni na kowa nisa da shi ne, kaza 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 kaza. Hankalin irin hankalin da kowa yake da shi ake nufi? Irin hankalin kowa ake nufi? Kai da ka je ka kasa fahimta abu, shikenan kowa ma bai fahimta ba? Hankalinka naka kai kadai ya isa ya zama abin hukunci? To sa hankalin naka Alƙur'ani mu ga yadda za a ƙarki. Sake danna kuna za ka. To shi kenan. Allah ya tsamo addinin musulunci. Allah shiri 'ya'yan musulmi, malaman da waɗanda ake kira malaman, Allah shirye su zuwa abin da zai tabbatar da maslaha ga addini, ga al'umma, alfarma sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Wannan littafi na Kitabu Shifa littafi ne da aka yi shi musamman akan bayanin haƙoƙin shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama. A saman farko, Allah tabaraka ta'ala shi ne ma'abocin haƙƙi a bisa dukkan bayi. To bayan haƙoƙin Allah, to akwai haƙoƙin manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Su haƙoƙin Allah tabaraka ta'ala, mafi yawanci daga haƙoƙin Allah tabaraka ta'ala, ilimin tauhidi shine ya tsaya da su, shine ke koyar da al'ummar musulmi haƙoƙin Allah. Babban haƙƙi na Allah bisa bayi, aƙida, ku yi imani da shi, ku yadda akwai shi. Imanin kuma ba imano na gado ba kurin na gada, a imani wanda aka gine shi a bisa yaƙini, a bisa hujja. Imanin da ko guguwa ta mushrikai ko ta mulhidai ta taso ba za ta iya girgiza shi ba. Sannan ka ƙudirce masa abin da ya kamace ka ka ƙudirce masa, me ya wajaba gare shi, me bai wajaba gare shi ba, me ya kori gare shi, me bai kori gare shi ba, me mai yiwuwa a gare shi, wani abu ne ba mai yiwuwa gare shi ba. Wannan shine babban haƙƙi a bisa bayi na Ubangiji tabaraka ta'ala. Ɓangare guda kenan, rabin haƙƙin kenan wanda shine mafi muhimmanci. Ragowar haƙƙoƙin ilimin fiƙihu yake bayaninsu, wato ibada, bautar Allah, da aƙida da ibada su ne manyan mafiya muhimmancin haƙoƙin Allah a bisa bayansa. In za ka kawo cikamakonsu shine ihsani.
Wanda sufanci ke koyawa. Haƙoƙin Allah bisa bayi, waɗannan ilman guda uku su suke koyar da su: tauhidi, fiƙihu, tasawufu. Su suke koya bayi irin haƙoƙin Allah a wuyayensu, ya za su sauke su. Ka sauke haƙoƙin mahaliccinka na aƙida, ka sauke haƙoƙin mahaliccinka na ibada, ka sauke haƙoƙin mahaliccinka na ladabi a tare da shi, na iya zama tare da shi. To ita Ashafa an yi ta akan bayanin haƙoƙin Sayyidina Rasulullahi. Da aka Shehu na Alƙali Iyad, Allah ya faɗaɗa ƙirjinsa, ya nannage bayanai, ya dunƙule su, ya mulmule su. Maimakon ya tafi kai tsaye ya tsirga cikin bayanin haƙoƙin, yana daga haƙoƙinsa kaza, yana daga haƙoƙinsa kaza, ya fara yin shimfiɗa, ya raba littafin nasa gida-gida har gida huɗu. Ya raba wannan littafi na Kitabun Shifa zuwa kashi huɗu. Kasan farko tukuna ma, kafin a yi ma bayanin haƙƙin manzan Allah, a yi ma bayanin girman manzan Allah, a yi ma bayanin darajar manzan Allah, a yi ma bayanin waye manzan Allah, yaya yake, a ina yake, daga suwa ya fito, a cikin suwa ya rayu, ya ɗabi'unsa, ya halayensa. Sannan a gangaro ita kanta annabtarsa kuma, a yi ma bayani akan annabtar tasa, me ma annabta, me manzanci na Allah. Sannan a yi ma bayanin mu'jiza. Kafin a yi ma bayanin mu'jizar ma, sai da mu'jizar shugaban, sai da ya fara ma bayanin ita kanta mu'jiza akan kanta, mecece mu'jiza, mecece risala, mecece nubuwa. Sannan kuma ya gangaro, to tunda ka san meye risala, ka san meye nubuwa, to ka san Annabi Muhammadu nabiyullahi ne, ka san shugaban namu rasulullahi ne. To tunda ka san nabiyullahi ne, rasulullahi ne, to duk rasuli, duk nabiyi, ko kuma alaƙalla mu ce rasulin, yana da mu'jiza. To yaya mu'jizozinsa suke? Aka fara maka bayani ita ma mu'jiza yaya take tukuna. Sannan kuma aka kawo ma misalai, aka faro tun da kan Alƙur'ani. Shi kansa Alƙur'ani ya yi masa fasalai kashi-kashi, irin labaran gaibu da ya bayar, irin gwanintarsa ta harshe, irin gwaninta wato mujiza ta shari'a, irin kaza, irin kaza, irin kaza, irin ƙalubalanta da buwaya da Alƙur'ani ga ɗan adam tun daga lokacin saukar da shi har zuwa yau. Sannan a gangaro, a gangaro, a saki wannan isimi, a taho kuma isimi na biyu, wanda tun da an yi ma bayanin shugaba, an yi ma bayanin girman shugaba, an yi maka bayanin mu'jizozin shugaba, an yi maka bayanin halayen shugaban, an yi ma bayanin annabta, manzanci, mu'jiza, to kuma to sai aka fara kuma shiga babin to haƙoƙin. Ƙisimi na biyu kenan. Daga ƙisimi na biyu ya fara bayanin haƙoƙin shugaba ɗin, amma ƙisimi na farko bai bayanin haƙoƙin shugaban halitta ba, wato shimfiɗa ya yi wacce haƙƙin, to in ba a yi wannan shimfiɗa ba, to yaushe haƙƙin zai zauna? To haƙoƙin ma'aikin Allah, to a tabbatar maka cewa ma'aikin Allah ɗin ne tukuna. To sannan kuma sai a shiga a maka bayanin yaya haƙoƙin ma'aikin Allah ɗin.
Sallallahu alaihi.
To abin da ya mana a ƙisimi na farko kenan, ya bayanin cewa ya tabbatar mana cewa lallai ma'aikin Allah ne.
Manzon Allah.
Sannan kuma ga irin matsayinsa a wajen Allah ɗin wanda aiko shi. Kaga dan haka in ya zo babin da zai mana bayanin yadda ya kamata mu ga girmansa, yadda ya wajaba mu mutunta shi, yadda ya wajaba mu yi ladabi da shi. To kaga tun a can farko dama an riga an mana shimfiɗa. A to mahaliccin ma ga yanda yake masa, ga matsayinsa a wajensa, ga girmansa, shi ma ga tausasa masa da yake yi.
Wane mutum? Allah.
To ya kai kun makhluki?
Allah.
Da aka kisimi na biyu sai ya ware mana shi, ya bayani, ya ware mafiya muhimmancin haƙoƙin na manzon Allah: imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da kuma ƙaunar ma'aikin Allah, da kuma salati ga sayyidina Rasulullahi. Abin da ya nannage kenan, ya sissike a cikin wannan kisimi. Sannan kisimi na gaba ya yi dajiya, Kafin ya shiga kaso na ƙarshe na haƙoƙin manzon Allah ɗin sallallahu alaihi wasallama, sai ya kutso wannan ƙisimi na uku inda ya bayani da harshen aƙida, wace irin aƙida ya wajaba musulmi su ƙudurce game da Sayyidina Rasulullahi, wani abu ne wajibi a haƙƙin manzon Allah, wani abu ne ja'izi a haƙƙin manzon Allah, wani abu ne mustahili ne ko korarre ne a haƙƙin Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama. To ya tantance mana wani abu ne kuma mai yiwuwa a haƙƙin Sayyidina Rasulullahi dan an danganta manzon Allah shi babu wani aibi, babu wani laifi, abu ne wanda yake mai yiwuwa a haƙƙinsa. To kisimi guda yi wanda shine kisimi na uku, duk ya nannage wannan bayanan: wajibi a haƙƙin ma'aikin Allah, ja'izi a haƙƙin ma'aikin Allah, mustahili a haƙƙin ma'aikin Allah. To sannan kuma sai ya cika makon haƙoƙin wanda shine kisimi na huɗu: yaya hukuncin wanda ya tauyi wani abu daga waɗancan haƙoƙi da suka gabata, kamar haƙƙin ƙauna, kamar haƙƙin girmamawa, haƙƙin mutuntawa, haƙƙin imani? Me hukuncin wanda ya tauyi wani abu a cikin wannan alfarma mara gefe ta Sayyidina Rasulullahi, da wannan girma mara iyaka wanda Allah ya bashi shi? To sai aka rashin sa'a sai wani ya tauye shi, sai wani ya yakushi alfarmar. To me hukunci? To wannan kismin baki ɗaya, kisimi na huɗu, wanda shine cikamakon littafin Ashifa, to gaba ɗaya akan wannan bayanin ya dalla dalla, filla filla, ya rarrabe bayanai akan wannan matsala. Lokaci ya riga ya ja. Isnadi na kurin zan jawo muku. Bismillah kuma ta karatu sai mu saba ta gobe insha Allah. Wannan littafi, amin, amma dai lokacin ya ja, shi ma ya kamata in ɗisa burki a nan. Goben Allah ya kai mu, tunda bai kamata ne maganar kurin isnadi ba, ita kanta a shafar ta yaya muka same ta, daga Bairuta ne ta shigo mana aka bugu aka kawo mana ita, ko daga Alƙahira ne aka kawo mana ita? Ya kamata mu ji me alaƙar mu da ashafar, yaya dangana mu da ita yake, waye ya kawo, Yaya alaƙar mu da su take.
Haka yake. Haka yake.
Sannan mu gangaro isnadin kuma har zuwa mai ashafar insha Allah.
Allah ya saka da alheri.
Amanan min al-ahwali ya khayra alimi.
بزل سؤالي يا طبيبي وهاجمي
أجرني من النيران يا خير راحمي.
وصلي على المختار
من آل هاشم شفيع الورى يوما إذا أمرهم شطا. اللهم ابن لنا جامعا وجامعة بتاج الأولياء العلماء كما ينبت الربيع البقل، وبارك لنا فيه ما لا من القيامة، آمين. اللهم ابن لنا جامعا وجامعة بتاج الأولياء العلماء كما ينبت الربيع البقل، وبارك لنا فيه ما لا من القيامة، آمين. اللهم ابن لنا جامعا وجامعة بتاج الأولياء العلماء كما ينبت الربيع البقل، وبارك لنا فيه ما لا من القيامة، آمين.
اللهم بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا. اللهم أصلح قلوبنا وأصلح ذات بيننا.
Gafarta masa.
Karfe nawa za a dinga karatu?
Ƙarfe 2:30 daidai za mu dinga fara karatu insha Allahu. Maɗasa ayasa ƙarfe 3:30 daidai na yamma insha Allah. Da haka tawassuli kuma da ake yi na kafin karatu, ƙarfe 2 daidai za a dinga fara shi, zuwa ƙarfe 2:30 an kammala shi. 2:30 na yi za a yi ya rabbi salli ala ladhi laulahuma mu fara karatu insha Allah. Za kuma mu yi amanan ƙarfe 3:30 na yi insha Allah.
Allah amsa.
Sai kuma a yi sallah a sarrahawa yan uwa. Amin.